Cikin ikon Allah da rahamarsa, ƙudurarsa, mun san in an ce aure, aure shine haɗa abu biyu na jinsi daban-daban, watan na jinsin namiji da jinsin mace. Allah Subhanahu wata'ala ya yi halitta karkab a biyu. Allah kaɗai shi yake guda ɗaya, ba shi da abokin tarayya. Allah shi ɗaya yake, ba shi da abokin tarayya. Muna ganewa? Da sama da ƙasa, sama shine namiji, ƙasa ita ce mace. Idan ruwa ya sauko daga sama, ba tsirrai daga ƙasa yake fitowa ba? Rana shine mace, dare shine namiji. Mun gane halittar Allah haka yake. Duk nan da kuka gani a itace, in an je za a shuka itace, kuna gani aka ce a yi aure, itatuwa ma ana musu aure. Duwatsu da muka sani, wayannan duwatsu da muke gani an kafa su, duwatsu akwai maza akwai mata. Duwatsu da muka sani akwai maza akwai mata. Duk abin da kika sani a doron ƙasa akwai maza akwai mata. Wayannan dabbobi akwai maza akwai mata. Now Allah Subhanahu wataala sai ya ce wa karramna bani Adam. Allah ya karrama ɗan Adam, ya sa mana hankali, ya mana kyawun sura. Muna ganewa? Muka bambanta daga dukkan wani halitta da muka sani. Muna ganewa? A da lokacin jahiliya, mace mun san yadda take, ba a ɗauke ta a matsayin komai ba, bata da kima, bata da daraja, bata da martaba. Ita ya mace. Musulunci shi ya mana sutura, shi ya mana gata, shi ya tantance mu daga dabbobi zuwa mutane. Mun gane? Ai mun san ayin Allah da yake cewa hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura, inna khalaqna al-insana min nutfatin amsajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira, inna hadaynakum sabila imma shakira wa imma kafura. Akwai wani zamani an taɓa yi wani lokaci wanda dukkanmu nan babu mu, babu labarin mu, babu komai, babu wanda ya san ma za a yi mu, babu wanda ya sani. Wani lokaci a baya can, there was that time Allah Subhanahu wataala ya halicci mutane daga gurɓataccen mani na namiji da na mace, ya kuma sanya mana ji, ya sanya mana gani. Allah ya sanya mu hanyoyi guda biyu, in ma mu bi hanya madaidaiciya, in ma mu kauce. Allah ya ce ya halicci mutane da aljanu ne domin mu bautata masa. Wannan shine dalilin halitta. Idan an ce aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo, Allah ya sauka da wannan ayata yana cewa ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wal unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu. Sai Allah ya ce inna akramakum indallahi, ya ce atqakum. Ya ku mutane, Allah ya ce mu muka halicce ku daga maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, yare daban-daban don ku fahimci juna. Sai Allah ya ce wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Allah ya ɗauko wannan aya yana cewa innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati har ƙarshe. Yana magana bai bambanta maza da mata ba akan me? Akan imani, tsoron Allah, ibada da komai, ba inda aka bambanta. Duk matuƙar kin yi ibada, kin ji tsoron Allah, wallahi idan grades ɗinki sun fi na ɗa namiji sun fi abada. Muna ganewa? Aka zo da ba mu da gado, ba a ba mu gado mata. Haka ne ko? Ba a ba mu gado, ba a ba mu sadaki, ba mu da kima, ba mu da daraja, sai da mu ake wulaƙanta mu ake. Laifi wannan kika yi a zamanin jahiliya, waje za a kai ki a rana, aske miki gashin kai, gashin gira, a baki a tsakiyar rana ki daga ido, a baki wani irin punishment da ba shi ne ba. A lokacin ba ƙayyade aure ba, ana aure duk yadda mutum ya ga dama ya ɗebo. Lokacin ga auren muharramai, yaro ne sai ya aure uwarsa, ya aure matan ubansa, duka wannan babu gata aka yi. Musulunci sai ya zo. Na faɗa auren wannan shimfiɗa ne saboda ki gane a matsayinki na ƴa mace wanda Allah ya halicco mu, ya turo mana fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya tsaya mana tsari, wani irin aure kike, wane ne yarki za ta yi. Mun gane wannan? Now da aka zo ga mu nan dai a matsayin mu na musulmai, aka turo mana fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ya kaya mana annikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni. Aure sunna ta ce, duk wanda ya kyamata sunna ta ce baya tare da shi. Aure sunnan Allah ne, aure sunnan annabawa ne, aure sunnan fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma auren nan duk inda muke koyowa sai inda Allah da manzonsa ya gaya mana mu yi. Haka ne? Auren nan akwai wanda dole dole ya kamata su yi aure, akwai wanda ba su da buƙata, akwai wanda mustahabi ne aure a wurin su. Haka dai an kasa mutane daban-daban. Akwai wacce yau in bata yi aure ba, ba abin da ya dame ta. Akwai wacce wallahi ba za ta iya kaiwa shekara 13, 14 ba, dole a aurar da ita. Akwai, na yi wani magana a baya a wasu wurare, na yi magana yadda mata ya kamata mu gane 'ya'yanmu.
Daga ƙwayan idonsu, yatsunsu na hannu da ƙafa, wuya, akwai yadda ake gane ya mace idan tana da yawan buƙata. Ba darasi ba ne na social media, ba darasi ba ne na social media, mun gane? So da aka ce miki mace dukkaninta al'aura ne, sai dai hannayenta da fuskanta, tafukan hannayenta, akwai hikima a wurin. Wallahi akwai masana da suka ɗaga ido suka ganki kawai sun san wace irin mata ce ke. Muna ganewa? Ana kallon ki kawai an san wace irin mata ce ke. So wannan ya kamata a matsayin ki na uwa, malama ta yi magana akan tarbiyyar yaya, dole ki zauna ki ga wata yarki wata iri ne. Wata kina ganin ta kankanwa, kin sa akwai matsala. Abinda kawai muka fi shahara kai shine ƴaƴanmu idan suna haila, wannan hailan shine kawai gaba na balaga. Ba mu san wani abu ba. Rashin jawo ƴaƴanmu a jiki ya sa mafarki ma yana daga cikin balagan ƴa mace, amma mun fi ɗora shi akan ɗa namiji, saboda ba kya kusanci da yarki, ba za ta iya gaya miki ba, ba za ma ta iya gaya miki ba. Ta yi maganar zagi a wani guri game da yara. Na tuna wata makociyar mu ta taba zuwa da yaranta daga wani guri, suka siya gida a estate. Ta zo sai yaranta sai suka ji makota suna zagi, dan abu kazan uba, dan kaza kaza na zagi. Sai dan ya ce, "Mama, wannan yaran zan je in koya a gidansu, ban san wannan yaran ba." Wallahi yaro dan ƙarami, shekarar sa 3 ne ko shekarar sa nawa. Ta ce, "Ai wannan yaran ba a yin samu." Bai taba jin, bai san zagi ba, bai san zagi ba. Sai gashi ya zo, sai ya ce yau ana kutuntuma gobe, sai ya ce su wannan irin yare ne wannan, bari mu je man koyi yaran nan. Sai ga uban kaza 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 yana gaya wa maman. Bai taba sanin zagi ba, bai sani ba. To misali kenan muka bayar. Now idan za a yi aure, aure shine foundation din tarbiyya na duk da malama ta faɗa. Duk wannan tarbiyya da kika gani, saboda ana gado daga uwa zuwa uba, ana gado a dangi. Wasu ɗabi'u na ɗan adam wasan guda takwas, yadda 'yan adam suke da ɗabi'a daban-daban, wanda dukkanmu nan ba mu da cikakkiyar ɗabi'a. Idan har ban yi haƙuri da Malama Hauwa ba, ta yi haƙuri da ni ba, ban yi haƙuri da ko ba, za mu taɓa zama a wannan al'umma ba. Dukkanmu babu wanda Allah ya halicce shi a matsayin 10 bisa 10, 100 bisa 100, babu shi. Ba a yi shi ba, kuma ba a taɓa yin sa ba. Ba a yi shi ba, ba kuma taɓa yin sa ba, kuma ba za a yi ba. Matukar sunanki mutum, sunana mutum, ba taɓa yin sa ba. Saboda haka dole muna yi wa juna uzuri, muna yafe wa juna. Wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana irin mijin da ya kamata aura. Kafin mu yi maganar mijin da zai aura, a matsayin ki na uwa akwai wata matsala da ya kamata ki duba. Uwa ko da yaushe tana furcin alkhairi ne, saboda ita harshenta yana da kaifi. Tana addu'a Allah subhanahu wataala ya ba wa 'ya'yanta mazajen aure na gari. Muna ganewa? Wannan tarbiyyar da malama ta yi magana, dole sai kin tarbiyyanta da su, ba sai yarki ta fita bazar bazar a titi, babu hijabi ba, babu kamun kai kafin ta samu miji. Na ba da misalai, ni na ga wata gaga, na ganta a estate ɗinmu, wallahi ba ta da ko kwabo. Muna ganewa? Yarta tana 400 level a jami'a, tana Qur'ani izu 40 da wani, izu 40 ko more than 40, tana nan bata taba saurayi ba a rayuwanta. Muna mata tsiya kullum, mu ce jelan mamanta. Kullum abin da muke kiranta jelan mamanta. Daga ta je Islam, ta je jami'anta, ta dawo, haka take yi. Ranan sai abokin wanta yana aiki a Chevron, sai ya zo, suka zo, ya ɗauki motarsa Abuja, sai ya ce bari ya bi su je su gaida maman shi. Sai suka zo a mota daga Abuja zuwa Bauchi. Ya zo suka shiga, da ya kama ya tinkin zai tafi Kano kenan shi. Ana zuwa sai kawai sai ya ji yarinyar tana karatun Kur'ani a ɗaki. Sai ya zauna, bai ganta ba, bai ganta ba, wallahi ko ganin ta bai ba, muryarta kawai ya ji. Aka zo shikenan, sai da su suka shigo, sai ya ce ma abokin nashi, wanta kenan, sai ce, "Ni ba zan tafi yau ba ma, sai gobe, na fasa, na gaji." Ku ga yadda Allah yake haɗi. Bata taɓa saurayi ba, bai kuma ganta ba, muryarta kawai ya ji. Sai ce, "Ni ba zan tafi ba, ni ba zan tafi yau ma, sai gobe kawai. Kai da kama ka ce kaza." Ka ce, "Kai da Allah bar mu nan magana, sai gobe kawai." Can ana naka dafa abinci, an kawo musu drinks, aka dafa abinci, sai ta ɗauko, sai ta kawo musu. Sai ce, "Kadda ke ne mai karatun Qur'ani nan?" Sai ta ce, sai ta yi dariya. Sai ya ce wa abokin, "Ka san ni, na san ka, shekara kaza muna aiki, idan ba a mata miji ba ina layi."
Shikenan.
Hakan nan da kuka gani tana zaune, wallahi ba abin da aka siya mata. Idan aka ɗauka hoton gado da aka mata, sai dai ba a nuna in yayi cokali, komai aka mata, ba abin da aka siya mata. Yau ta gama jami'an, ta haddace Kur'ani, tana aiki a NNPC Abuja. Iskanci ne ba ta mijin aure? Ke da ke gani sai kin yi bazar bazar kin haka na ya dai ba ka muke yi ba. Lalacewan shine bazawara yanzu sai ta ce wai ni wata sai ta tambaye ni, wallahi ga daga ke baki san ikon Allah ba ne, baki yarda da Allah ba ne. Wallahi ba mu yarda da Allah ba, da mun san Allah ba za mu fara ba. Tana danna niqabi tana, sai ta ce wai Malama, yanzu aure na ya mutu, zan daina sa niqabi, tun ba ka ba zai so ni? Hakan nan baki na bakinta. Ita ta ɗauka niqabin ne ba za a ganta ba. Mun gane wannan? Da niqabinta a ɗakinta, wallahi Allah zai turo wani a ce auren wacce ya mutu, tana da mutunci da kima, kiga mutane masu kima suna sallama. Muna gane wannan? So tarbiyyar 'ya'ya zaki musu, ba sai kin baza su a titi ba. Muna gane wannan? Ba sai kin baza su a titi ba. Ba baza su a titi zaki yi ki gaya wa duniya cewa yarki lalatacciya bace kafin nan. Mun gane wannan? Abu na biyu, idan kina son yarki ta samu mijin aure na gari, ba zuwa zaki kina kallon ƴaƴan la yanzu yarinyar nan kamanta ita ma ta samu mijin aure, muna zaune nan, ke dai kam kai Allah ya wadar kai, ni dai kowane irin miji ne ma ya zo ki samu ki tafi.